أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد, ni ne da naku mai risala. Kamar yadda har kullum dai muke dai ƙara dai tunatar da ku, muna karanta ɓangaren lugatu araf, ma'ana an ƙur'ani, ɓangaren ruwayar Warshu da kuma ɓangaren ilmu turab, shine karatun ramli. Na'am, kuma mun dawo lafiya, mun samu gida lafiya. Muna muku fatan alkhairi da wanda suka yi aure a cikin tafiyar da muka je muka ziyarce su, Allah sa albarka, da wanda aihuwa aka samu, Allah sa albarka, da wanda maulidin annabi aka tala mu cikin ladan mu, kuma Allah sa albarka cikin zuri'an mu da tafiye-tafiyen mu da zaman mu da za mu yi. Na'am, sai ka zo ka sa aure akan ka sa ƙasa kai akan kome na aure. To da aka sa ƙasa akan kome na aure, sai muka ce to ya kai mai turabi, ka duba gidan farko me ya baka, sai ka ce ƙali ne. Sai muka ce to haɗa shi da gidan bakwai, me ya gidan bakwai? Sai ka ce bayara. Wannan bayara da ƙalin farko haɗa suka ga me za su fitar. Bismillah. Rayatul farsha. Sai muka ce to ka duba cikin ƙasar akwai rayatul farsha din? E, ga ta nan a gidanta. Auren nan da ka sa ƙasa domin sa, akar makallahu zai koma, amma za a ɗan samu hayaniya da 'yan uwar matanka, ma'ana kenan za a yi hayaniyoyi. Eh, ma'ana sai an yi juye-juyen magana da wasu ba wai kawai za ka ganta a gida ba ne ko za a ce ka je ka taho da matarka, sai an faɗi wasu maganganu na banza wanda in ba sa ba in ka ji ma sai ranka ya ɓaci, ƙwara ma a ce ɗan uwanka ne ya je ya ji ba kai ka ji ba. Na'am, amma sai mu duba mu gani ƙalin da ina da ina maimaita. Sai muka duba ma gani gashi ya maimaita gidan tara, gashi ya maimaita gidan jama'a, gidan waje kenan, gashi kuma jama'a ce ta zo gidan ƙalin, ƙalin yana gurin a danne. Ma'ana idan aka yi addu'a za a samu rinjaye akan jama'a, za a samu rinjaye akan dawowarta, za a samu rinjaye akan 'yan uwan nata. Shine wannan jama'ar da ta zo ta danne ƙalin a cikin sha Allah duk wasu hukunce hukunce za a wargaza su. Na'am, to sai muka ƙara kulawa da cewar muna so mu tantance tunda mun samu zahiri. Dama ita ƙasa tana aiki da zahiran wa baɗinan ne, e au zakiran au baɗinan, shi turabi abin da yake aiki da shi. Sai muke so to mu samu inda muka samu humra a baɗini ha'ilau. To shikenan sai a ɗauko wannan ƙali na farko, sai ka haɗa shi da gidan biyu, jama'a ce, ƙalin zai bayar. Sai ka haɗa shi da gidan uku, rayya ce, zai baka bayada, zai baka 2 2 1 2, bayada zai baka. Na'am, shi ne yake tabbatar ma da cewar maman matanka ita ma haddasa bakinta wajen ƙoƙarin daƙile wannan mata ta zauna a gida cikin hayaniyar, ita ma ta sa baki. Na'am, sai muka zo sai muka samu inkis a gidan bayara, ta tabbata akwai matsalar mama akan wannan maganar auren. To amma haɗa ƙalin da bayara ɗin ko da inkis ɗin me zai yi? Idan ka haɗa shi zai yi maka bismillahi 2 1 2 2, alhamdulillahi, zai maka humra ko ba sa so sai ma daka ta dawo. To don haka ma wannan iya wannan karatun da muka ba da ya ƙare karatun mu a ummahatu gaba ɗaya, kuma karatun ya ba da abin da ake so. To don haka insha Allah za mu bar shi iya nan sai karatu na gaba, domin idan muka tafi gidan inkis ɗin ma ai nakiya ne, nakiya da inkis me za su bayar? Za su baka kabala karija ne. Kawai magana ce za a dinga ta cin hanjin ɗan tsako da ita da jujjuya ta da menene da wasu manganu dai wanda ba su dace ba akan a ce kaza a ce kaza, ko kana tsangwamata ko kana zaginta ko kana wani menene, duk za kawo manganu dai mara kyau da kuma har da ma ɗan rahin ihsani duk za su shigar da shi, sai dai ko su ki buɗa ma. To alhamdulillahi wannan turabi ya yi kyau insha Allah, fassarar mu kuma ta ƙara ummahatu mu je banatu balle kalatu balle ikiwatu. To don haka insha Allah sai a tara a karatu na gaba. Ya kai mai bibiyar shafin mu na ilmu turab, ya kasance ko tauraro ɗaya ne in muka yi karatu kana ɗauka kana amfana da shi, tunda ba zuwa kake zaure muna koyar da kai ba, to karatun fa ba zai ɗauki lokaci ɗaya ba gaba ɗaya. Karatun ƙasa ko kana bibiyar malami kana zuwa makaranta kana ɗauko karatun, sai ka samu shekara 3 cif baka da aiki sai zuwa makarantar nan tukuna za ka fahimci wani abu daga cikin taurarin. Amma in ba sa ba ko hukuncin ba za ka iya ba. Don haka karatun ƙasa ba abu ba ne wanda za a ce na gaggawa, ba abu ba ne kuma wanda za a ce wai shi wannan karatu za a koyi shi dare ɗaya. Karatu ne na bi a hankali, karatu ne kuma na sa hankali akan ilmul turab, ma'ana kenan sai an sa hankali sosai, kuma sai an jure, sai an yi haƙuri, sai kuma an ba da himma. Don haka Allah sa mu dace.
Allah kuma fahimtar da mu abinda za mu iya riƙewa cikin fahimtar mu, wanda ba za mu iya ba Allah ya taya mu riƙo, wanda za mu iya ma Allah ya taya mu riƙo, bi jahi sayyidi sadati wassalam.